Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da shan ruwa, Allah ya karɓa mana azumin mu. A haƙuri da juriya da tausayi lokacin aikin hajji ko umra. Yana da kyau yan uwa masu albarka ya kasance masu tausayi da kuma haƙuri da juriya lokacin aikin hajji da umra da ma dukkanin sauran ibadu, don babu wata ibada da Allah subhanahu wataala ya shar'anta wanda babu wahala a ciki, domin taklifi ne, shine taklifi, an ɗora maka wani nauyi da zaka yi. Saboda haka lokacin aikin hajji ko umra yana da kyau mu kasance masu haƙuri. Haƙuri tun daga farkon lokacin da zaka kama hanya ka bar ƙasarka, ka bar iyalanka, ka bar 'ya'yanka da 'yan uwanka, so sai ka yi haƙuri, don kowa yana son su, bai son rabuwa da su. Zaka yi haƙuri, ka nemi kuɗi da wahala, zaka yi haƙuri ka bayar da shi domin ka tafi. Sannan haƙuri a jikinka kai kanka, wani bai da isasshen lafiya amma haka ma zai zo ya jure yunwa da ishin ruwa da wasu abubuwa makamantan haka. Ka je ka samu wurin kwanciya, kana expecting cewa ya fi naka na gida, kuma sai ka samu ƙasar naka na gida kuma bai kai ba. So duk irin wayannan abubuwan da ya kamata mu yi haƙuri a kansu lokacin aikin hajji ko umara. Yayin da aka sauka zuwa Arfa, zuwa Muzdalifa da ma sauransu, wajen zuwa masallaci, kada ka yi turareniya da mutane, domin za ka samu alhaki yayin da ka tura wani. Idan kai mai ƙarfi ne, ya kasance ga wani marar ƙarfi yana so zai wuce ko zai shiga, so ka bashi dama ya wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Baya tare da mu a cikin al'ummar manzo Allah wanda bai girmama na gaba ya kuma tausayin na ƙasa. Na ƙasan nan, imma na ƙasa da kai wajen shekaru, ko na ƙasa da kai wajen matsayi, ko na ƙasa da kai wajen ƙarfi. To yayin da kaga wani wanda yake buƙatar taimako, ka taimaka masa, ka tallafe shi, ka riƙo shi. Yayin da kake zuwa zaka wuce ko zaka shiga wurin dawafi ko wani wuri, kaga mutane wasu suna wani zai faɗi, so ka dan bashi wuri shi ma ya samu ya shiga, sai ya yi abin da ya kamata. Sannan ya kasance mu kasance masu tausayawa juna. Lokacin da ka samu ruwa kake sha ka ji daɗi, jika maka maƙogaro, so in ka ga wani dan uwanka shi ma ka bashi sai ya sha. Saboda haka zaka samu lada. Mai aikin haji ko umara yayin da ya je, duk ladan da yake samu, to wanda ya taimaka masa yana samun lada kwatankwacin nasa in ka taimaka masa fi sabilillah. Saboda haka kana iya zuwa aikin haji ka dawo da ladan aikin haji bayan naka da kuma na wasu mutane da yawa, sakamakon haƙuri da kai, sakamakon juriya da kai, sakamakon kuma tausayawa na ƙasa da kai da kuma masu shekaru da ma wanda yake buƙatan taimako. Wani za ka ga ya fi ƙarfin abin hannunsa, amma in ya je lokacin aikin haji ga wani abu na ₦5 ko 10, maybe bai da canji, ina neman ruwa zai siya amma dala ne a hannunsa, ruwan nan riyal 1 ko riyal 2, amma sai ka taimaka sai ka siya masa, kaga zai ji daɗi. Mota zai shiga ya je haram, saboda nisa ba zai iya zuwa haram da ƙafa ba, sai ka ce to ya shiga. Yayin da ya shiga, wani ma bai da canji, riyal 100 ne ko 200, saboda haka sai ka ɗauki riyal 1, 2, sai ka cika masa kuɗin mota. So wannan duk hanyoyi ne na samun lada. Yana da kyau yan uwa masu albarka ya kasance muna participating a irin wayannan ayyuka na samun lada lokacin aikin haji ko umara. Lokacin da wani abu ya faru na delay ko wani abu, mu sake mu jure, mu yi haƙuri, mu yi addu'a, duka a cikin lada ne. Babu wani abu da yake faruwa a lokacin aikin haji na shirya ayyukan nan wanda za a zo a takura alhaji ko a takura mai yin umara da gangan. Wasu abubuwa ne suke bujurowa wanda ba yanda za a yi. Sannan hukumar aikin haji ta ƙasa tana bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa kowa ya samu abubuwan da yake so. Saboda haka yan uwa masu albarka, mu dage da haƙuri, mu dage da juriya, domin Allah subhanahu wataala yana son masu haƙuri, yana son kuma masu juriya, sannan yana son masu tausayawa juna. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana addu'o'in mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A takabalallahu minna wa minkum. Hukumar alhazai ta kasa tana muku barka da shan ruwa, tana mana kuma fatan alheri. Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Assalamu alaikum.
Matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta.
Wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa, ko hukumar alhazai ta ƙasa, ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumominsu.